Mun fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Bafa ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya yi barazanar toshe buɗe wata katafariyar gada da ta haɗa tsakanin Canada da kuma Amurka. An kai samame kan hukumar leƙen asirin Koriya ta Kudu a wani ɓangare na bincike akan yadda aka harba wani jirgi mara matuƙi a Koriya ta Arewa. A Najeriya, wani sabon rikici mai nasaba da kabilanci ya sake kunno kai a jihar Taraba.
Mutanenmu na kauyuka suna bacci ma a ɗakunansu, aka kawo musu wannan attack, suka da kyar suka tsira da rayukansu, ba ran da ya sulhunta, amma an ƙone gidajensu da dukiyoyinsu gaba ɗaya.
Akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Wani lauya a wajen wata shari'a mai jan hankali da ake Amurka ya zargi kamfanonin Meta da Google da laifin zama dalilan da ya sa yara ƙanana suka yi mugun sabo da shafukan sada zumunta. Mark Lanier na kare wata mata wadda ta ce ta yi fama da matsananciyar damuwa saboda mugun sabon da ta yi wa kafar sada zumunta a lokacin da take karama. Sannan ta yi ƙoƙarin ɗorawa kamfanin alhakin zama dalilin jefa ta a cikin tsananin damuwar da har ta fara tunanin kashe kanta. Da yake jawabi, lauyan da ke kare kamfanin Meta ya ce halin da matar ta shiga sun samo asali ne daga wasu abubuwa na daban, ciki har da matsalar iyalanta. Shugaba Trump ya yi barazanar toshe buɗe wata katafariyar gada da ta hada tsakanin Canada da kuma Amurka. Cikin wani sako mai tsawo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya yi korafi akan yadda Canada take gudanar da harkokin kasuwancinta, inda ya ce ya kamata wato da ya ce kamata ya Amurka ta mallaki wani ɓangare na gadar da za a buɗe.
The bridge, which will connect Ontario and Michigan, has been entirely funded
Wakilar BBC ta ce gadar, wadda ta hada da Ontario da Michigan, gwamnatin Canada ce ta ɗauki nauyin gina ta baki ɗaya. To amma Mr. Trump ya ce ba zai bari a buɗe ta ba har sai an biya Amurka dukkan kuɗaɗen da ta bawa Canada. Prime Minister Australia Anthony Albanese ya ce ya kaɗu sosai akan yadda ya ga ana tashin hankali a yayin zanga-zanga nuna ƙin amincewa da ziyarar shugaban Isra'ila. 'Yan sanda sun kuma kama kusan mutum 30 a wajen zanga-zangar da aka yi a Sydney a jiya Litinin. Mr. Albanese ya kare matakinsa na gayyatar Isaac Herzog a ƙasarsa, inda ce duk waɗanda ba sa son ziyarar kamata yi su bayyana dalilinsu cikin kwanciyar hankali, ba wai ta hanyar tashin hankali ba. Mr. Herzog ya fara ziyarar tasa ne da zuwa bakin tekun Bondi, inda aka kai harin bindigar da ya sanadin mutuwar Yahudawa da dama a watan Disambar da ya gabata. Masu zanga-zangar dai na zargin shugabannin Isra'ila da hannu a kisan kiyashin Gaza, abin da kuma ya musanta. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu bincike sun kai samami kan hukumar leƙen asirin Koriya ta Kudu a wani ɓangare na bincike akan yadda aka harba wani jirgi mara matuki a Koriya ta Arewa. A watan da ya gabata, Pyongyang ta saki wasu hotuna da suka nuna tarkacen jirgin. Tun da farko gwamnatin Koriya ta Kudu ta musanta hannunta a harbo jirgin. To amma yanzu 'yan sanda na bincike akan wani jami'in hukumar leƙen asirin ƙasar da kuma wasu sojoji uku. Tunda kuma aka tuhumi wasu fararen hula uku akan batun. Wani fitaccen ɗan jarida a Isra'ila ya ce sojoji daga Indonesia, ƙasar da ta fi yawan musulmi a duniya, za su kasance dakarun ƙasashen waje da za su bi sahun dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙasashen waje a Gaza. Dan jarida ya ce ana kyautata tsammanin za a ajiye su a kudancin yanki, wato tsakanin Rafa da kuma Khan Yunus. Shugaban rundunar sojin Indonesia ya shaida wa manema labarai cewa tuni aka fara shirye-shiryen tura dakarun. Ya ce za a tura sojoji tsakanin 5,000 zuwa 8,000, to amma kuma babu cikakken bayani akan ranar da za su tafi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Australia, inda 'yan sanda a ƙasar suka kare matakin da suka ɗauka.
Bayan yin artabu da masu zanga-zangar adawa da ziyarar shugaban Isra'ila a Sydney. Wani bidiyo da ya bayyana ya nuna yadda 'yan sandan suka arangama da masu zanga-zanga a Litinin da daddare. 'Yan sandan kuma sun ce sun kama mutum 27. Ga dai fasar rahoton Kati Watson.
An fara zanga-zangar ce cikin lumana, amma lokacin da aka kammala jawabai ne aka kira zanga-zangar sannan ta yi muni. Hukumomi dai sun sanar da tsauraran matakan tsaro, ciki har da takaita zanga-zangar. Kuma a kwanakin baya ne aka ƙara wa 'yan sanda ikon rufe wasu yankunan New South Wales saboda ziyarar shugaban Isra'ila. Hakan na nufin duk da ba a hana mutane gangami ba, amma an hana su yin tattaki. 'Yan sanda sun ja layi da kafa shinge domin hana masu zanga-zangar yin kutse, kuma ƙoƙarin tarwatsa masu zanga-zangar aka harba hayaƙi mai sa ƙwalla. Wani hoton bidiyo da ya bulla ya nuna yadda 'yan sanda ke dukan masu zanga-zanga. Rundunar 'yan sandan Australia ta ce jami'anta sun yi abin da ya kamata su yi tare da jinjina musu. Waɗanda suka shirya zanga-zangar sun ce wannan ne tashin hankali mafi muni da suka gani tsawon shekaru.
A gaida Awal Ahmad Janyau da fasar rahoton Kati Watson. To a Najeriya, al'ummar Karimjo a karamar hukumar Karim Lamido a jihar Taraba da ke arewa maso gabashin ƙasar sun nemi gwamnati da hukumomin tsaron jihar su shiga tsakani bayan sake kai musu hare-hare mai nasaba da kabilanci, duk da yarjejeniyar zaman lafiyar da aka yi tsakanin kabilun yankin a watannin baya. Mazauna yankin sun ce an ƙone gidaje da dama baya ga asarar dukiya mai tarin yawa. Hukumomin jihar dai sun ce suna gudanar da bincike. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Bayanan da na tattaro sun nuna cewa harin an kai shi ne da misalin ƙarfe 12 na dare, inda maharan suka farwa al'ummar garin na Karimjo cikin dare tare da cin karensu ba babbaka. Zubairu Bitrus Sama'ila wani mazaunin garin ne na Karimjo, ya mun ƙarin bayani.
Wani mutumin daga al'umman Karimjo ya je gonan shi kusa da wannan kauye na Wurkunawa wanda ake kira Fira, a nan aka je aka kashe shi a wurin. Kuma mutanenmu na kauyuka suna bacci ma a ɗakunansu, aka kawo musu wannan attack, suka da kyar suka sira da rayukansu, ba ran da ya sulhunta, amma an ƙone gidajensu da dukiyoyinsu gaba ɗaya.
Akwai jikkata haka da aka samu?
Da yake mutane suna gudu cikin dare ne, kuma ga yadda suka sa wuta, an ɗan samu raunuka, amma kuma rai ba ran da ya ɓata ko guda ɗaya.
Wannan ne karan farko da suka kawo wannan hari?
Ba wannan ba shine karon farko ba ne, za mu iya ce da karo na farko bayan da aka zo aka zauna aka ce a yi zaman sulhu, amma can baya hare-hare dai an kawo su suna da yawa.
Kamar wani hali ake ciki yanzu a nan?
Matasanmu dai da jama'a mu gaba ɗaya dai mun riga mun yi magana kar su ɗauki doka a hannu, su nasu kuma su saurari abin da gwamnati da jami'an tsaro za su iya yi a kai.
Ko me hukumomi a jihar ke yi game da wannan lamari? Comrade Prince Lee Abasu shine shugaban kwamitin samar da zaman lafiya na ƙaramar hukumar Karim Lamido, ya mun ƙarin bayani akan matakan da suke ɗauka.
Karinjawa suna cewa su Wurkuna ne suka yi masu wannan barna. To ka san kace mutum ne ya yi, to mu tun da ba mu kama wani ba, ba za mu concluding mu ce wane kaza ne ya yi barnan nan ba. Yanzu da nake maka magana muna kan bincike domin mu zabulo waɗanda suka yi wannan barna.
Baka ganin kamar rashin isassun jami'an tsaro ne ya janyo har irin wannan take aukuwa?
Yanayi da muka sami kanmu na a ƙasar nan, jami'an tsaro ba su da.
Kamar me kuka yi a kai wurin nuna mata muhimmancin samar da jami'an tsaron a nan?
Wannan kullum muna kawo kuka ga gwamnati domin a kara jami'an tsaro.
Wannan hari ya zo baya ga sulhun da kuke jagoranta na tabbatar da zaman lafiya tsakanin wannan al'ummai. Sulhun baya aiki ne haka har abubuwan suke faruwa?
Duk lokacin da an ce maka an yi rikici a wuri, zai ɗauki lokaci kafin a samu sulhu gabaki ɗaya.
Zuwa yaushe kake ganin za ku kawo ƙarshen wannan al'amari a nan yankin?
Wurare da ya kamata mu yi, mutanen da ya kamata mu yi zance da su, mu yi zance da su, aina sun sani agreement na zaman lafiya duka. Koke-koke su da suka yi sai mu rubuta, sai mu kai ma wai da suka sa mu akan cewa mu yi sulhu.
A cikin sanarwar da shugaban matasa na ƙungiyar raya al'ummar Karimjo, Comrade Uba Ibrahim ya fitar, al'ummar yankin sun yi kira da gwamnan jihar Dr. Agbu Kefas da majalisar dokokin jihar da hukumomin tsaro a kansu binciki hare-haren, su hukunta masu laifi tare da tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a ƙaramar hukumar ta Karim Lamido. Ko a watan Nuwambar bara ma, al'ummar yankunan biyu sun samu rashin fahimta har ta kai ga ƙone-ƙonen gidaje da dukiyoyi. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Nan gaba a yau ne Majalisar Dattawan Najeriya za ta yi wani zaman gaggawa kan cece-kucen da ya biyo bayan amincewa da gyaran dokar zaɓe da majalisar ta yi, musamman batun amfani da na'ura wajen aika sakamakon zaɓe kai tsaye. Matakin majalisar dattawan da yana zuwa ne bayan da ɗaruruwan masu zanga-zanga suka taru a ƙofar shiga majalisar dokokin da ke Abuja, babban birnin ƙasar, a jiya Litinin, inda suke neman 'yan majalisar dattawan su janye matakin nasu. Khalifa Shehu Dokaji ya tattauna ta waya da Sanata Rufa'i Sani Hanga, wanda ya masa ƙarin bayani kan zaman majalisar da za ta yi a yau.
An kira a ce an ce a dawo za a zama gaggawa, kuma ni na tabbatar maka akan dokar zaɓen ne. Dokar zaɓen nan, zaman da muka yi wancan sati muka tabbatar da ta ɓangaren mu shine mun tabbatar da faɗi hukuncin zaɓe real time, that is ana faɗa ana gani a ko'ina, a transmitting, a aika ta hanyar na'ura ana gani. To sai aka suka mata baskwari masu suka faɗo na abu daban cewa wai an ba da dama a iya faɗa, a iya faɗa ko da a faɗa ba daidai ba ne. Mu umarni muka yi cewa a yi haka House of Reps, sai majalisar tarayya suka yi. Amma da muka fito sai ake muke ta jin wani labari daban wanda ni na yi bayanai cewa ba haka aka yi ba, mu ƙarya ne, abin da mafiya yawan muka yadda shi ne gashi. To na tabbata wannan ce ta jawo hankalin shugabannin saboda su gyara da borin kunya a zo a zauna a ce majalisa ta yi kaza.
Amma wasu suna cewa kamar wannan batun zanga-zanga da aka gudanar ita ce ta sa aka ce a dawo yau ɗin a ci gaba da tattaunawa.
Eto, maybe haka ne su shugabannin suka gani suka kira, amma dai mu mun san ko ni inda ka duba Facebook ba ni ne bayani tun ba yau ba. Ne bayanin abin yadda yake, mu mun yadda mafiya yawan mu ga abin da muka ce kenan, in kuma an fito da wani abu daban to dama an saba. Muna zaman majalisar ma ana wannan, ku zo ku ce ku yi hukunci, ku ce a'a, shi kuma presiding officer ya yanke hukunci ya ce eh, kuma ko da mutum ɗaya ko biyu mu irin mu mun ce wa mu yadda mu yan hamayya mun ce ba mu yadda ma samun goyon baya, sai a shiru, sai a ignoring din mu, a watsar da mu a ci gaba.
To kamar yanzu idan an dawo yau ɗin, kamar me da me zaman naku zai mayar da hankali a kai?
Dole a dawo kan maganar da al'umma suke so, shine kawai fakat, ba wani abu. Al'umma dole a koma kan abin da suke so. A zaɓe a ba da shi real time a lokacin da aka yi, kowa ya ɗauka, kowa ya gani, duniya ta sani. Kaga suna wani cewa magana a network, babu wannan network, akwai da za a yi ko ina a yi providing for jirgin rana ɗaya yadda za a iya ba da sakamakon zaɓe a take a lokacin da aka yi shi.
Yanzu wannan mataki za ku ɗauka na gaba, musamman idan an koma yau ɗin, don ganin cewa ra'ayoyin naku da kuke so ko kuma abin da kuka tsaya a kai ɗin ya tabbata shi ɗin aka ba al'umma?
Tun da duniya ta yi kururuwa kuma sun gani ƙofar sun kira mu, ai dole a borin kunya ya zo a gyara a ce to gashi an yi. To na san dole haka za a yi, saboda ko ba dan mu ba ko dan al'umma din da kake faɗa, dole a zo a yi gyaran ai. Kuma mun ji daɗi duk irin wannan, ya kamata su al'umma din su riƙa miƙewa su yi kururuwa a kai, tunda inda ana haka kullum da abubuwa ba su ɓaci kamar yadda suka dinga ɓatan mana ba.
Sanata Rufa'i Sani Hanga, ɗan majalisar dattawa a Najeriya kenan.
Samu ƙarin labarai daga BBC duk a wuri ɗaya. Wato bbc.com/hausa. Aikin jaridar da baya shayin tambayoyi masu tsauri, batutuwan da ke tashe, da rahotannin bidiyo masu zurfafa fahimta da ƙara ilimi. Duniyar labaran gaskiya duka adireshin intanet ɗaya. Ziyarci bbc.com/hausa.
Tuma da yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. Aisha Sharif Bafa ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC.